Mahaifiyarmu da ɓarayin sun ka kashe su.
Da mahaifiyar ki da wa?
Da wana.
Ya an kai sun haka kashe su?
In dai ba mu musu dai kawai komai ba, sun ka zaka sun ka bige mamata da bindiga, sun ka halba wana. Mahaifinmu da ya zaka wani gari da aka ce ma Jangebe, ya yi auren ya tahiya ta.
Yadda ya ta da shi da?
Shi da matarsa wadda ya yi arme Jangebe.
To ku ina ke da ke da wa bari wurin?
Da ni da ƙanwata.
Wurin wa baku?
Wurin kowa bai bar mu ba.
A ina yanzu ƙaunar taki take?
Ƙaunata ta ɓace.
Tun yaushe?
Mun kai kwana 4. Aisha.
Shekarun ki nawa?
11.
Ke yan wani gari ce?
Shigewa muke.
A mi a sunan babban garin da a kusa gare ku?
Gada.
A ƙaramar hukumar mulkin Bungudu kenan ne a nan jihar Zamfara. Me ya kawo ku kenan garin Gusau?
Ni da babana muka zaka wani gari da aka ce ma Jangebe, da ya yi auren ya bar mu, muka ni da ƙaunata muka zaka wanga gari Gusau.
A ita ina inna ku take?
Innan mu ta rasu.
Ya an kai ta rasu?
Ɓarawu sun ka kashe ta.
Ya sun haka kashe ta, da ita da wa, ita ɗaya koko dai?
Ita da wanmu.
Har gida sun ka isko ta sun haka kashe ta koko ya?
Har cikin dai gida sun ka ishe ta sun ka kashe ta.
Da ita da wannan ku? Halbe ta sun kai koko dai?
Bindiga sun ka sa sun ka buge ta, sun ka halbe uwanmu.
Duk gaban ku koko dai?
Duk da gaba ɗaya sun ka mutu.
Eh?
Duk gaba ɗaya sun ka mutu.
Gaban ku sun ka masu haka nan ko kuma?
Gaban mu.
Tun yaushe? An daɗe?
An ɗan dai daɗe.
To shi babanku yana ina yanzu?
Yana wani gari da aka ce ma Lagos.
Lagos? To wurin wa ya bakku?
Wurin kowa bai bar mu ba.
Da ke da wa ya bakku?
Da ni da ƙaunata.
Wani gari ya bakku?
Jangebe.
To ya an kai kun ka zo garin Gusau?
Mu dai mun san mun kamo hanya mun ta tahiya nan.
Sai dai kun hagan kunan garin. To da kun ka zo nan garin, ina kun ka fara sauka?
Wani mutum ne da aka ce ma shi ma mai anguwa ne ya ɗauke mu ya kai mu can wajen wani mai anguwa. To shi ko mai anguwan da mun ka kwana gidansa. Da safe yin sai bincike bincike, sai da bai ga garin mu ba sai ce mu tahiyan mu. Mun ko muka taho mu.
To ina ƙaunar taki take?
Ta ɓace.
Wurin mita ya an kai ta ɓace?
Ni dai na bar ta a wani dandalin, ta ce min yunwa ta kai shi ma gidan ya kusa da dandalin, to da na shiga na hito ban ganta ba.
Tun yaushe ta ɓace?
An kai kwana 4.
To da baki ganta ba, me kin ka yi?
Ni na sha biɗarta na ban ganta ba.
To me kika ma kuka?
Ƙaunata ta ɓace kuma ga rashin uwayen da ni.
Shi babanku da zai bar can garin bai maku magana, bai ci muku komai, kawai ta ta ɗaya yi?
Wallahi ni ma ban san ya tafi ba, sai ni ji wata mace da taka ruguwa nan bakin abu tana ganin mu, ta ce ba ku san baban ku yayi tahiya ba, amma mu mun san yayi auren. Sadakin ma ce sai ya zo ya bata.
Nan ba shi ma auren. To yanzu ku me kuka so da kuma me kika so yanzu ke ya kasance?
Ni dai kawai a ganin min ƙaunata.
Ok, ke tashi hankalin ke kawai ƙaunaki. Ita ƙaunaki ɗin ta kai shekara nawa?
Yalla ta kai 10.
10? Ta kusa girman ki kenan.
Ni da ita ta bi mini.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya ƙarama an kawo muku a wannan ofis, ya kun ka same ta?
To, na farko dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muka fito kuma ga Allah za mu koma.
Wannan kusan ibtila'i ne ya shahi jihar Zamfara da kuma ƙasa baki ɗaya da kuma duniya baki ɗaya, wanda yake Allah shi adda zamani kuma shi ke juyar da zamani, ya ce wadda bara zaman. Wannan yarinya kusan ba ita ce ta farko ba, ba kuma ita ce ta ƙarshe ba, don mun sani insha Allahu muna roƙon Allah da ya yanke muna abun kuma ya kawo iyaka abun. Wannan yarinya wasu bayan Allah suka kawo ta nan, wasu mata su uku, cewa sun cince ta tana kuka, taka ba su labarin cewa gidan wani mai unguwa suka tai da ita da ƙaunata, kuma sai aka kore su. To sun je bakin hanya, ƙauna tana jin yunwa, sai ta aje ƙauna saboda wuta da yaronta cewa ta zanna nan ta je ta nemo mata abinci. Ta je wurin nemo abincin, ko da ta dawo babu ƙaunat, so ƙauna ta ɓace. Sun ta ƙoƙarin neman ƙauna dai ba su ganta ba, suka ɗauko ta suka kawo mana ta nan ofis saboda ka ai biyu babu. Su kansu matan da suka kawo ta nan sun faɗa mana wallahi ba su iya ɗaukar nauyinta, ba su iya ci da ita, su mata kan suka yi. To suka ga bari su nemi ofishin kare hakkin ɗan adam su kawo wannan yarinya, mu kuma mun ka san wanda za mu yi. So sun zo mun yi interview da su, kuma mun yi interview da yarinyar, mun anshi wannan yarinya muka ba Hajiya Hadiza ta ci gaba da kula da ita yau tsawon kwana 2 zuwa 3. So Hajiya Hadiza ta iya ƙoƙari wajen hira da 'yan jarida, gidan rediyo da sauransu dai mu samu mu gane inda ainihin ita wannan yarinya take, amma dai har yanzu abun ya ci tura, ba mu same ta ba. So bisa ga haka muke roƙon Allah subhanahu wata'ala dai na farko ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana gudunmuwa, da kira ga ita gwamnatin jihar Zamfara da a kalli wannan abubuwa da irin wayannan yara. Mun san ana iya ƙoƙari, akwai remand home da an ka yi da kuma ainihin gidan marayu. So abun ya yi yawa. Irin wayannan mutane waɗanda suke hwada cikin ibtila'i na rayuwa ba san inda za su, babu gabas babu yamma. Ya kamata a ce an yi wani ɗan wuri inda ake handling ɗin wannan yara ana kula da su, saboda yanzu wannan yarinyar ƙaunar ta ɓace, ba mu san halin da ƙaunar take ciki ba. Ita gata ita ma in banda Allah ya sa ta zo nan hannunmu da ba a san inda take ba yanzu. So bisa ga haka muna kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasashe daban-daban a ci gaba da ba irin wannan mutane tallafi da agaji da gudunmuwa da ɗauki na gaggawa. Insha Allahu za mu yi iyayenmu wajen ci gaba da ita wannan yarinya da tabbace, ko da Allah zai sa mu ganta. Kana wadda adda hannu ita kuma za mu ci gaba da tunani da kuma neman shawara da kuma bincike da kuma kira da kuma neman ɗauki na za a kula da irin wannan mutane, don suna nan muna ta handling ɗinsu a gabanmu insha Allah. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta namba wayan mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa gudunmuwa da ɗauki da mutane suke ba mutanen jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.